Qalahu fi gayatul amani, ya faɗi wannan cikin gayatul amani fi tafsiril kalamin rabbani. Sun ce daga cikin hadisan da an ka ruwaito akwai hadisin da Alhakim ya ruwaito cikin Almustadrak, wanda Imamu Anas shi ya ruwaito shi. Ya ce wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mun ga Annabi na dariya. To sai Sayyidina Umar yana nan, sai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ma adhakaka ya Rasulullahi, bi abi anta wa ummi, mahaifina da mahaifiyata su zan saka ya manzon Allah, me ya baka dariya?" To sai Annabi ya ce: "Rajulani min ummati jathaya baina rabbil izzati." Ce wasu mazaizai na guda biyu sun ka ban dariya daga cikin al'ummata, waɗanda sun ka durƙusa gaba ga Ubangijin girma, wato ranar lahira. Ya ce sai gudansu ya ce: "Ya Rabbi, khuz mazlamati min akhi, ya Ubangiji, ka karɓa min alhakin zalimci na daga ɗan uwana, gashi ya zalimce ni can duniya." To sai Ubangiji ya ce mai: "Kaifa nasna'u bi ahika, kaka za mu amso ma alhakinka ga ɗan uwanka, walan yabqa min hasanati shay'un, gashi babu abin da yake yi daga cikin wato ayyuka na kyakkyawu da yi, komi na aiki ne na ƙwarai ya ƙare, kai kuma yanzu ka taho ka ce kana son sai a baka alhakinka." Sai ce: "To ya Rabbi, falyuhmal min auzari, Ubangiji, to a ɗibi zunubaina a zuba mishi." Ana zai ce da Annabi ya kawo nan sai mun haga yana hawaye. Ya ce: "Inna hadha al-yawma azimun, haƙiƙa wannan yini mai girma na, yahtaju nasu ila an yuhmala min awzarihim, wai har mutane na buƙata a ɗobo laihukan su a zuba ma yan wansu." Ce wannan yini ba ƙaramin abu ba ne. Ta sai Ubangiji ya ce ma shi wanga da ya kawo ƙara: "Irfa ra'saka, tadda kanka, fanzur fil jinani, idibi cikin aljannoni." To yana tadda kai ne ya diba, sai ce: "Inni ara mada'ina min zahabin wa qusuran min fiddatin mukallalatan bil lu'lu'i." Ce ya Ubangiji, na ga wasu manya-manyan alƙaryo waɗanda an kai da zinari da manya-manyan gidajen sama da an kai da azurfa, kuma an kewaye su da lu'lu'ai, ko ina ƙyalƙyali suka yi. Ce: "Li'ayyi nabiyyin hadha, aw li'ayyi siddiqin hadha, aw li'ayyi shahidin hadha?" Yace: "Ubangiji, irin waɗanga birane wani annabi addasu, ko wani siddiqi addasu, ko wani shahidi na addasu?" Sai Ubangiji ya ce mai: "Hadha liman a'ta thamana, waɗanga alƙariyu da gani sun tabbata ga duk wanda adda kuɗin saye, kowa adda kuɗin saye ana iya bashi su." Ya ce: "Ya Rabbi, wa man yamliku zalika? Allah, ba ka iya mallakar kuɗin saye irin waɗanga gidaje?" Sai Allah ya ce mai: "Anta tamlikuhu, kai ma kana mallaka abin sayan waɗannan gidajen." Sai ce: "Bi maza, da mi zan iya mallakar sayan waɗanga gidaje?" Sai ce: "Bi afwika an ahika hada, da rangwamin ka daga ɗan uwan naka, da zaran ka ce ka yahe mai, shikenan kai adda waɗannan gidaje." Sai ce: "Fa inni qad afawtu anhu." Ya ce: "Allah, na yahe mai, shikenan." To sai Allah ya ce mai: "Fa khuz bi yadi ahika fa adkhilhu aljanna, to ja hannun dan uwanka ta kai shi aljanna, in ka kai shi aljanna kai ko ka tafi zuwa gidajenka an ka baka." To da Annabi ya kawo nan sai ce mutane: "Aslihu zata bainakum, ku gyara abin da a tsakaninku, fa inna Allah yuslihu bainal muslimin, ko Allah yana sulhi tsakanin musulmi ranar lahira. Don haka tun nan duniya ku yi ƙoƙari ku gyara, kada ku bari ku tai da laifukan juna." To al-Imam al-Hakim shi rawaito wannan hadisi cikin al-Mustadrak. Don haka yana da kyau musulmi su sanya yahewa tsakaninsu ya zan abu mai girma na cikin zukatansu, su zan ka yahe ma juna. To akwai hadisai da yawa da sun ka gwadi haka, cewa Allah yana da taska wanda yake yarda da bayi ne, wato in an zo ranar lahira, amma sai ya karɓi tubanka kuma ya yarda da kai. Ba irin wagga tuba ta Allah ka yahe mai ɗaya ba, sai ka yi ta roƙon Allah gafara, ka yi ta can cikin ɗariƙul janna. Shehu Usmanu ya gwadi wa da aka irin wannan tuba da kankan da kai da Allah da sauransu, har shi yadda ya karɓan ma wannan abin, yanzu an zo sai shi ce a yahi maka. Razaqana Allahu zalika bi mannihi wa karami. To qalahu fi gayatil amani: wa man yakthib, wanda duk ya aikata isman zunubi, fa inna ma yaksibuhu, annama shi na aikata shi, ala nafsi, bisa kai nai, la ya.